بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna Juma'a nawa ne ga watan Allah?
16.
16 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da nawa ne? 11 ga watan Nasara, watan 11 kenan ko? Miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Yau za mu tashi sabuwar sura, Suratul Hajj. Bayan gabatar da bismillahir rahmanir rahim, Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku. Inna zalzalata sa'a, lalle girgizar tashin alkiyama, shay'un azimun, wani abu ne mai girma. Malamai suka ce nan Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, ai khafu iqabahu bi da'atihi, ku ji tsoron wato azaba Allah ta hanyar wa Allah madaukakin sarki yin da'a. Shine aka ce ma ittaqu, taqa shine gibidar kariya, wiqaya daga azaba Allah. To bayan Allah ya faɗi wannan sai ya ce inna zalzalata sa'a, lalle girgizar tashin alkiyama, shay'un azim, wani abu ne mai girma. Abdullahi dan Abbas ya ce lallai alkiyama da girgizan da tashin alkiyama lokaci guda za a yi. Wannan shine ruwaya Abdullahi dan Abbas. Wato in za a yi tashin alkiyama za a busa ƙaho tare da girgizan tashin hankali don a faɗa mutane cewa sun bar duniya za suna wani wuri. Wannan wurin to lalle dole kowa hankali ne tashi a zuwa wannan wuri. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Yau mai shibu bihil waludu wa yastawi fihi al-masud bi musawwadi, can cikin daliya, ranar da wato ƙaramin yaro zai hurhura, shugaba da wanda aka shugabanci su koma daidai. Wai wadda Allah kanat duniya bima fiha fa adaha hunalika faktudi, mutum zai yi gurin duniya da abin da a cikin ta shi doka shi ba su a don a fanshe shi. Wai wadda Allah kana mimma laysa mau'udan wa laysa bi mu'adi, dan adamu zai yi gurin inda ba a yi alkawali ne masa azaba ba, ko ma ba a yi masa alkawali na shigar da shi aljanna ba, saboda tashin alkiyama rikicewa, bai ma son a sa shi cikin yan aljanna ko yan wuta saboda musibar tashin alkiyama. Rana ce wadda Allah madaukakin sarki ya wala ba mu siffata yau mata raunaha.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allahu akbar. Yau ranar tashin alkiyama Allah ya ce tarawna ha, zaka gani ta kai wanda ke sauraren karatu. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kowace mace mai shayar da nono za ta shagaltu ta manta akan abin da take shayarwa. Duk abin da yasa aka kira kalmar murdi'u, murdi'atun, murdi'atin, a nuna cewa matar da ke iya kama mamanta ta ba jariri, in yaron ya jaye ta jawo shi ta ƙara baya saboda tausayi da a tsakankaninta da ita da shi, to wanda yini na alkiyama za ta hita batu ne ta manta da shi saboda bala'in alkiyama. Wata da'u kullu za ta hamlin hamlaha, kowace ma'abuciya ciki za ta haihe cikinta saboda tashin alkiyama tsoronsa. Mace mai ciki za ta haihu bata ma san wani ciwo na naƙuda. Kudi bai na mata ke sanarwa in za a rasuwa, wai in za a haihuwa aka shiga lebo ɗin nan. Matata lokacin da an hakaita tana cewa da ta shigo sai ta ga wata da shigarta ta sheƙa da ta ga kowa zindir sun hisu 40. Da zuwanki zaki saki zane, zaki saki hijabi, zaki kwanta gaba ɗaya reran da kanki zaki kwantawa saboda in naƙudan ta taso miki. Sa'annan wata wadda hankalinta bai yi da gushewa ba ga wajen haihuwa za ta kira A kira ba mijinta a roƙai shi yahi mami, shi yahi mata akan abubuwan da suka yi mi suka faru. To lokacin da za a kiran mijin, za ta ce mai, to wane fa kaga halin da na samu kaina, don haka wani lokaci halin da na samu kaina hali ne ina iya rayuwa, ina iya mutuwa, don haka don Allah ina roƙon gafara gare ka. Saboda mi? Da yawa mace za ta to haihuwa a waye gari wata ta rasu, wata kuma ta rayu. To daidai wannan lokaci wata za ta roƙi gafara, wata za ta yi. Akwai wata likita da ta ce wata da aka kawo wajen haihuwar da ta haihi ɗan tare da kashi ya biyo baya, sai da aka samu tebur an haka makwas. Saboda mi? Saboda bala'i na tashin alkiyama na haihuwa. Amma tashin alkiyama mace za ta haihu, shine wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, dukkan ma'abuciya ciki za ta haihe cikinta gaba ɗaya, bata ma san wani ciwo na mi ba na naƙuda, saboda matsayi da tashin hankali na tashin alkiyama. Sai Allah madaukakin sarki ce wannan yini na alkiyama ya ku bayan Allah, wataran nasa sukara, za ku ga mutane suna masu maye kamar sun sha giya. Allah ce wa mahum bi sukara, ba giya suka sha ba, walakin azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ita ce adda tsanani. Sai ta nuna lauɗin da suka yi da lankwasa da rashin kwanciyar hankali, kowa bai san matsayi ne ba, to za a ga kawai suna masu maye. Ƙira'a Kisa'i da Hamza suka ce wataran nasa sakara wa mahum bi sakara, wato bila alif, sai a ɗebe alif. Wa mai kuma ce wataran nasa sukara, ai akwai alifin nan tsakankanin kafin da alif. Wa mahum bi sukara, akwai kira'a Hamza da Kisa'i suka ce a'a, akwai kira'a wadda ta ce wataran nasa sakra wa mahum bi sakra, za a ga mutane kamar sun sha giya kuma su ba giya suka sha ba, walakin azaballahi shadid, sai dai azabar Allah tana da tsanani. Alqur'ani Ubangiji ya ambaci alkiyama da sunaye daban-daban. Allah madaukakin sarki wani lokaci zai ambaci alkiyama da kiyama din za ta tsayu a yi hisabi. Tsayuwar da Malam Abdullahi Gwandu a cikin littafin sa Masalihul Insan al-Muta'alliq bil Adyan ya ce wannan tsayuwa yini ne da za a yi tsayuwar shekara 50. Shekara 50 kuma na lahira, ba shekara 50 namu na duniya ba. Domin nassin Qur'ani ya nuna mana yini guda a wajen Allah shine matsayin shekara 1000 ga waɗanda suke cikin Sokoto ko kuma in ce Najeriya. In wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini guda a wajen ubangijinka ya manzo sallallahu alaihi wasallam kamar shekara 1000 ne ga masu lisafawa. To kaga yinin alkiyama yini guda shekara 1000 ne ga masu lisahi waɗanda suke duniya. To yini na lahira shekara 50 za a yi. Dubu nawa za ka ambatunsa? Kaga yini ne mai yawa sosai. To wannan yini na za a tsayuwa mutane suna a tsirara, wanda manzo sa sama ya ce innakum mahashuruna yawmal qiyama uffatan hurratan gurlan gaira makatunin kama bada'akum ta'udun. Lalle ku abin tayasuwa kuke ranar alkiyama, za a tattara ku kuna marasa takaluma, kuna marasa kaciya, kuna marasa tuwahi, kamar yadda Allah ya kake ku, babu wanda an ka haihuwa ya hito a duniya da tufafi. To haka Allah madaukakin sarki zai tayar da mutane a ran tashin alkiyama. Yini ne wanda baka son ganin dan uwanka. Allah ya kira shi wata aya, yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da mutum zai gudu ya bar dan uwansa wanda suke shaƙiƙi, uwa guda uba guda. Wa ummihi, mutum shi gudu shi ban mamarsa. Wa abihi, mutum shi gudu shi ban mahaifinsa. Wa sahibatihi, ya gudu ya bar abukiyarsa matarsa. Wa banihi, ya gudu ya bar ƴaƴansa da ya haihuwa. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi. Ko wani mutum cikin su wannan yini al'amarin sa ya ishe shi. To kaga yini ne wanda babu wanda ya san yadda zai zuwa, babu yadda wanda ya san yadda Allah zai karɓar rayuwarka, bale ka tashi cikin wannan abin da Allah ya karɓe ka. Yub'asuna yub'asu kullu ma mata alaihi, yub'asuna ala ma matu alaihi. Za a tayar da mutane akan abin da suka mutu suna aikatawa. To wannan yini na fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa farkon wanda Allah zai fara sanya matuwahi shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Kowa zai tashi a tsirara. To wannan yini ba a ceto, ceton da kafirai suka jingina ga allolinsu, wannan babu mai ceto sai wanda Allah ya ba izini, sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah ka sa muna cikin su. Yini ne wanda maimakon ka biɗi mu'amala ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mutaba'a ka akan goyon bayan sunnarsa da ayyukansa, a'a, wannan yini ne kake jiran Allah ya kai ka a saka aljihun shehu. Wannan yini kuma kowa bai da aljihu. Kuma inda za ka gane mutanen ga suna da yaudara, suna da cin amana, suna da wato aza abi inda bai dace ba.
Manzon Allah ya ce kowa ba ya samu tuwayi. Farko wanda za a fara samu tuwayi shine annabi wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi karan kai ne manzon Allah ya faɗi ranar alkiyama ce ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyama wa bi yadi liwa'il hamd. Manzon Allah ce ni ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsagewa da shi a ranar tashin alkiyama in fito cikin kabari. Sai ce kuma tare da hannuna akwai tuta ta gode ma Allah subhanahu wataala akan ya halice ni, ni ne mafi ɗaukaka mafifici a cikin halitta. Manzon Allah sai a sama wannan yini fa baiwa Allah magana, Allah bai saurarin kowa. Yini ne wanda sai an tsayi, wannan ma wani nau'i ne na azaba, sai an yi kwanaki, Allah ɗaya san adadin kwanakin da za a tsayuwa, sannan Allah madaukakin sarki ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nemi ceto, sannan manzon Allah ya je ya ce mai ya Allah madaukakin sarki ya ce mai manzo sa sama roki abin da kake so, nemi ceto a baka daga kanka idan abin da kake so a baka. To wannan lokaci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine yinin da aka ce maqamul mahmud. Wa min al-layli fatahajjal bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. To wannan yini ne wato manzo Allah ka tashi da daddare kana ƙarin nafilfili, kana ƙara sallah, wato ƙarin lada da gare ka. Lalle muna tsammanin ubangijinka ya kusan ya tayar da kai a wani yini abin godiya, yinin tashin alkiyama, yinin da kowa yana cikin tsoro amma kai kana cikin gode ma Allah subhanahu wataala. To wannan yini ya ku bayan Allah, yini ne wanda za a watso takardu ana gudu, yini ne wanda gaba ɗaya wani bai tsayawa akan wani. An ce minahikai za su haske haske ga masu imani a halin sunna, sai su ce musu ikita bismin nurikum, ku dan kusto muna, ku dan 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 muna cikin hasken ku, kilar ji'u wara a kun falta mai sonura. Sai su ce musu ku koma bayan ku, ai duniya akwai haske, ku ce can ku bedo. Tsakankanin ahali sunna muminai da waɗanda ba muminai ba za a haɗu a lahira wajen gudu, wanda duk zai tahiya babu wanda sai inda za ana ko baka da incin za a tsayawa. Yawma izin yattabi'una da'iya la'i wajalahu wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Yini ne wanda mutane za su kira, za su bi wani mai kira shine mala'iki. Mutane suna kaskantar da saututtuka, sun kaskantar da kansu ga Allah mai rahama, baka jin tahiya komi illa hamsa sai takun mutane. Wannan yini tahiya za a yi wa minahikai za su ce musulmai muminai ku dan ɗebo muna hasken ku, ga kunan kuwan kuna cikin jin daɗi. Sai a ce irji'u wara akum falta mai sunura, ku komo bayan ku ku bi ɗaya haske. Su suna ɗaukar baya su ɗan waiwaya bayan su, su ko suna musu bayanin su dawo duniya ainihin hasken yake, sun ka kibe Allah, sun ka kibe hasken yanzu suka mutu suka taho da wannan duhu. Sai Allah ya ce fadriba bainahum bisur babu lahu batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al'azab. Sai Allah madaukakin sarki ya ce sai akan a kara musu wata katanga, sai a sanya musu wata katanga tsakiya tsakankanin su. A tsakiyar katangan nan ba su gani, in suna kallon abin da aka gaba, sai Allah madaukakin sarki yake cewa gaban su azaba, bayan su kuma abin da suke gani za su waiwayawa, kuma sai su ga huta ta koro su. Allah ya kare mu. Don haka duk wanda ya mutu wannan yini zai halartai. Ko da jariri Allah ya madaukakin sarki ya sa bari na ya mutu, to shi ma ranar tashin alkiyama Allah zai tasai, ya danganta da ubangiji zai postin ɗinsu. Yan aljanna mutane muminai za a ce musu su ɗayan muminai su ta aljanna, ɗayan kafirai kuma a kai su cikin wuta. Allah ya kare mu. To wannan yini Allah ya ce walakin azab Allah shadid, azab Allah adda tsanani, shine sa za a ga mutane kamar sun yi mi, kamar sun yi mai. Allah ya kare mu. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya fitar da ruwaya a cikin musnad ɗinsa daga Abdullahi dan Mas'ud. Shi ko ya amso daga babban malami Abu Huraira, yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya lamma faraga al-khalqa, a lokacin da Allah ya kare halitta, lamma faraga min khalqi samawati wal ard, a lokacin da Allah ya kare halittar sama da ƙasa, khalaqa suwar, sai Allah ya halicci halittar mutane. Fadahu Israfil, halaka suwar, sai ya halicci ƙaho. Fadahu Israfil, sai ba annabi mala'iki Israfil wannan ƙaho. Fa huwa wadi'u falafihi shakhisun bi basarihi ila al-arsh yantadhiru mata yu'mar. Shi mala'iki Israfil ya kara kahon ga bakinsa, ya daga idanunsa yana kallon sama, yana jiran yoshi za a bashi umarni shi busa ƙaho. Yanzu labarin da aka baku kahon na ga bakinsa, Allah ɗaya ka jira ya bashi umarni a busa kahon a tahi. Da ka ko za akwai faruwa ko in mutum bai gyara ba. Alhaji kaga ya hau harka ce kuma ya tai lahira kaga ya magwalo. Kana cewa ku cina mu ci, wallahi ba ka da garantin ku cina ku cin, sai ka bi Allah subhanahu wataala. Don haka wannan yini yini ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ba wani bawa wanda zai zuwa wannan yini ya samu innuwa Allah sai wanda ya yi mi, sai wanda ya bi Allah. Shine sa manzon Allah ya faɗi cikin hadisi akwai mutane guda bakwai waɗanda Allah zai sanya wa innuwa ranar da babu innuwa sai innuwa wa sab'atun yuzilluhum Allahu yawmal qiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutane bakwai Allah zai sanya su innuwa cikin innuwa al'arshi ranar da babu innuwa sai innuwa. Sai ce imamun adilin, shugaba waye? Shugaba adili.
Shugaba adili shine wanda ke ayyuka da kula da tsaro da kula da rayukan jama'a da kula da abincinsu, da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi, aka ce ma adalci. Imamun adilun. An ce ba a ce mutum shugaba ya zama shugaba sai ya tara siffa guda biyu. Siffa ta farko, allazi adamahum min ju'in wa amanahum, sai ya ciyar da mutane daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. In shugaba ya samu waɗannan abubuwa guda biyu, to ana kiransa shugaba. Na farko, ya ciyar da mutane daga yunwa, yunwa da mutane suka ji ya zama suna cikin wadata. Haka aka yi daga zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma, tsoron da suke ji na rashin tahiya da ɗaɗɗaɗɗar a kawo musu hari a cikin gidajen su, shi shugaban nan ya ba su kariya, ya ba su tsaro, sannan a kira shi shugaba. Shi ne sakamai da Shehu Usman wani cikin Sirajul Ikhwan cewa wa man lam yashtami fihi wasfani falaysa bi alimin, al ilmu wat taqwa. Duk wanda bai tara sifa biyu ba a ce mai malami, wato ilimi da tsoron Allah. Haka duk wanda bai tara sifa guda ba a kira ne shugaba. Don haka sai ka tara tsoro, ka ma aminci daga rashin tsoro, sannan ka ciyar da mutane daga abin da suke jin yunwa. Allah ya kare mu. To imamu na adili, shugaba adili. Na biyu ɗinsu wanda zai shiga inuwa ranar alkiyama, ranar da babu inuwa sai inuwa Allah, sai aka ce rajulun shabun na sha'a fi ibadatillahi azza wa jalla, mutum matashi wanda ya tsatsanta ya tashi cikin ibada Allah, ko da ya tashi ya balaga, gyaran masallaci, hidimin masallaci, zuwa wa'azi, zuwa muhadara, zuwa tafsiri, kama ma malamai karantarsuwa, abubuwa ga sunan yayi nan yayi nan. Shi duk abin da ba harka Allah ba bai ciki. Duk inda za a yi wani abu na sharholiya ko wani abu na burgewa ko wani abu na fati ko wani buki bai ciki, shi gaba ɗaya aikin Allah yake. Shine rajulun shabun ko kuma shabun da sha'a fi ibadatillahi azza wa jalla. Na ukun su rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da yake zuciya ce tana rataye a masallaci, kullum bai yadda jam'i ya kucce masa. Hadisi ya tabbata a cikin Dariqus Salihin na babban malami Wahidu ibn Abdullah cewa manzon Allah sa sama ya ce duk wanda ya tsamu sallah 40 ta asuba, iqama bata kuce masa ba, ya ce ni zan ceto shi ranar tashi alkiyama. Zan ce tai kwana nawa? 40 sallah asuba ya iqama. Ina ganin ai babu wanda iqama ba ta kuce in ba ladan ba. Ko liman wani lokaci kila yana iya latti, ko ba haka bai tashi bai da tsarki, ya tashi da wasu 'yan matsaloli ko kasala ko rashin kuɗi, ya tashi da wasu abubuwa. Amma shi ladan kullum ka kahun, in dai ba ta yayaye ba ko rashin lahiya, shi yana da wuya ya ki samun iqama, don shi ya hila mai iqama. Ban sani ko mun gane. To wanda yake rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da zuciya ce tana rataye a masallaci, to shi na cikin inuwa Allah ran da babu inuwa sai inuwa Allah. Na hudun su rajulani tahaba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, abokai guda biyu da suka so juna saboda Allah, suka rabu saboda Allah, ba wanda ya taba jin hudan su, addini ya hana su, musulunci ya hana su, ƙaunar uhuwa islamiyya ta hada su tsakankanin su, kuma har suka rabu su taba hada ba, su ma suna cikin wannan inuwa, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na biyar din su rajulun da alhu imra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, mutumin da mace ma'abuciya kyawu da matsayi ta kiraye shi su zo su yi fasadi, su zo su yi banna, sai ce mata shi kan yana jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Na shidan su shine rajulun zakara Allah khaliyan fa fara ainahu, mutumin da ya tuna Allah shi kadai akan sabon Allah da yawa Allah ba daidai ba, ya koma gehe ya ga alaihin da yana da kurciya, yawa Allah karan tsaye, yawa Allah takin heda, yayi abin da an na kuskure, sai ya zubar da hawaye. To shi ma wannan hawayen da ya zuba imani ne, shi ma ranar alkiyama za a shigar da shi inuwa ran da babu inuwa sai inuwa Allah. Na ƙarshen su ne rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mutumin da ya sadaka da sadaka da hannun dama, hannun dama ya basuwa, hannun hagu bai san abin da dama tabbatar sa. Wannan sai aikin sahabbai. Wato sahabi in zai kawo ma abu, zai kawo ma shi da jijjihi bakin garkakka ka haito sawahi, sai ya kawo ma buhuhuwa na abinci, a kawo ma kuɗi da dalallu, a kawo ma kayan kulawa, baka san wanda ya ba. Ko yanzu Laraba suna yi wannan. Na taba zuwa wajen amsa wata karama, wani alhajin da shi ya ba da karamar, shi an riƙe da wannan masallaci na Bin Laden, shi an zazzaune gaba ɗaya, yana ba da kalama yana jin daɗi. Ni zo wajen amsa karama ni danne kawace. Ah, sai ya ce ustaz, sai ce wala ustaz mi kibu in ta karewa, ka san dan Najeriya muna kuma ashe suna nan da dalalu, abin bai karewa, kawo wa ɗaya ake kaza lahiyayya mallan tana ya marawa da shinkafa sililiya da inabi. Kuma sannan su in suna yi gaba ɗaya, inna ma nudimukum na liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an. Wallahi malam don Allah suke yi. Don haka ai mutanen mu suna zuwa suna gani da ake yi, ko ba haka ba? Hajji hajji tafaddal tafaddal, hajji hajji, ana ta lallaba kamar in ka kira amsa a dungura ma. Wata tsoha ni gani ga umra da muka dawo, wata da ta amso haka sai ta mai da hannu baya, sai ta mika hannu yana kallon ta, wata rela akwai nan aje dokuwa ɗaya kai, sai ta mai da hannu baya, sai ya bata, sai ta sake riƙewa guda biyu dinga, sai ta sake sa hannu sai ya bata. To kowane kwali kwara 30 an ciki ta kawai, sai ta amsa, ya tana amsa yana ta mamaki, sai ta kusa amsa shidda, an sa environment mu bai da kyau zuwari, sai ya ɗauko da gaba ɗaya kwara 30 ɗin na take away ɗin da kajin da komi, sai amka mata.
Aji aji da aji aji mi tahi a ɗauko wani a ƙara baki. Shi sai so ya kai arabe abin a ci don a yi samu lada. Amma muka diba al'adar mallam, ko ba ko kai ga mallam kana cin abinci, za ka ga kasa riga ka lulluɓe. Zuwari ya su gwaggo ya su kawo mutum ya rake ka yau za ka koma sun haka ka korai don ya daga ka yi mi ka waki. To Allah ka agaje mu. To ci gaba arama.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل مريد.
Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yujadilu, wanda ke jayayya, fillahi, saboda Allah, bai gairi ilmin, bai da ilimi. Ba a son ka zauna kana mujadala tsakankaninka da kai da mutum, alhali kuma duk mujadalar da haka da kai da shi ya kwaɗi ka kwaɗi, shi shida da dalili, kai baka da dalili. Wannan nau'i ne na alamun cewa shaidan ya shiga cikin kirjinka. Kuma akwai aladdul hasmi, mai tsananin jayayya, mai tsananin gardama, wanda duk yadda aka yi bai saki. Manzo sa sama ya ce akwai mutanen da Allah zai wa rahama ranar tashin alkiyama ba su san sun yi wani aiki na kware ba. Daga cikin su sai ce wanda ke barin gardama wa in kana muhikkan, ko da yana da gaskiya. Kana da gaskiya, ka tabbatar da lalle abin ga ba gaskiya aka so a karɓa ba, ba hujja ake so to ka bar jayayyar nan. Wannan kana cikin ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya umarni. Yujadilu fillahi, jayayya yake game da addinin Allah, bi gairi ilimin, ba shi da wata hujja, wa yattabi kullu shaytanin marid, kuma yana bin dukkan shaydan wanda yake da tsaurin kai. Imam Mujahid babban malami ne na hadisi, da shi da Mallam Suddi suka tahi da cewa wato wa yattabi kullu shaytanin marid, yabi shaydan mai tsananin tsaurin kai. Sai aka ce ai shi shaydan wanda yake hore masa wannan jayayya kenan. Tsakankanin mai jayayya da wanda abokin jayayya a wannan lokaci babu wanda an ukun su in ba shaydan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zargi masu yin gardama kamar yadda Allah nan ya zargi masu yin jayayya akan addini ba su da ilimi. Allah ya kare mu. Na'am, kutiba alaihi.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
To kutiba alaihi, an wajibta gare shi, shi wancan mai jayayya cikin mutane bai da ilimi, annahu man tawallahu, duk wanda ya jibince shi, fa annahu yudilluhu, to zai batar da shi, kuma ya hadihi, za a gargada shi, shine shiryar da shi, ila azabis sa'id, zuwa ga azabar sa'ira. Allah ya kare mu. Kenan jama'a kun ga daga cikin abin da Alkur'ani yake karantar da mu, yana karantar da mu mu'amala da yadda ake hulɗar jama'a, yana karantar da mu ɗabi'u. Alkur'ani komi Allah ya sanya cikin Alkur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay'in, komi ba mu yi sakaci ba na littafi. Allah ya ce mun kawo cikin Alkur'ani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Ci gaba.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Jazakumullahu khairan. Ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku mutane, in kuntum fi raibin, in har kun kasance cikin shakka, kuna kokonto, min al-ba'si, game da tayar da mutane, to Allah ya ce a aza ku kokonto, gashi fa inna khalaqnakum, mu ne muka halice ku. In kana kokonto, kana shakka za a busa ƙaho, Kana shakkan ya za a yi mutum ya mutu ya dudduge a tayar da shi. Kun san har magana cewa suka yi a iza mitina wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usun. A wata ruwaya, a wata qira'a, a inna lamadinun. Yanzu idan muka mutu muka zama ƙasa duddugaggu, ta yaya za a tayar da mu? Kaga shakka suka yi. To shine sai Allah ya kira mutanen duniya gaba ɗaya, ya ce ya ku mutane, in kuntum fi raibin, ina hakun kasance cikin shakka ko kwanto min al-ba'si game da tayar da mutane. Allah ya ce fa inna khalaqnakum, to amma mu muka halicce ku, ya'ani aba'akum, ana nuhin iyayenku, shine annabi Adam alaihi salam, huwa aslun nasal. Annabi Adam shine asalin halitta, asalin ɗaya, su suna hituwa tsatsonsa. Shine sai mai wani tahi yana cewa wana hika min asalin wana hika min far'i. Ya ishe ka daga asali shine annabi Adam, ya ishe ka daga far'i rehe shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce mun halicce ku min turabin, da ƙasa. Da ƙasa Allah ya halicci babanmu annabi Adam. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Summa min nudufatin, sa'annan bayan an halicci babanku da ƙasa, sannan iyayenku suka hito suka yi aure, suka sa wato al'aura su cikin al'aura, aka samu mani ya zuba cikin al'aura, sai aka samu digun nan, wato da shi aka halicce ku. Tilal insanu ma akfarahu min ayi shay'in khalaqahu, sai Allah ce min nudufatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu fa aqbarahu thumma idha sha'a ansharahu. Kaga kenan qutilal insan aylu inal insan, Allah an ci mutum ma akfarahu, mihi zama mutum butulu, min ayi shay'in khalaqahu, wai da wani irin abu aka halicci mutum da ya kawo Allah butulci? Sai Allah ya ce min nudfatin khalaqahu faqaddarahu, da digon mani Allah ya halicce kuma da shi ya kaddara shi. An gane ko? Mani inda idan ya daga tufafi, an ce a cikin sharaɗin sallah akwai karkare shi ko wankewa, saboda a nuna cewa dotti ne, bai da kyawu, ba a tsayawa in yana cikin jikin mutum. An gane ko? To shine asalin mutum an halicce shi daga digon mani, huwal mani wa asluha alma, asalin wannan ruwan ruwa ne alqalilu yan kadan, wa jam'uha nidab. Mato yan ce nudufatan, jam'in nudufa shine nidab, mato mani mai yawa kenan. Summa min alaka, sa'annan aka halicci mutum da saren jini, huwa damu alghalidu, shine jini wanda yake mai kabri aka halicci mutum. Sannan da bayan wannan digon mani, sannan sai aka sanya saren jini, sannan bayan saren jini summa min muduga, sa'an nan da tsoka. An ce Ikrima ya ce game da tsoka nan shine qadaru ma yamdagu, gwargwadon tsoka da mutum ke haɗewa a lokacin da yake cikin mahaihuwa, mahaihuwar innasa, to wannan daidai irin wannan tsoka ce, shine min muduga. Summa mudugatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wato maniyin da aka zuba cikin wato mahaihuwa akwai wadda take wato cikakken halitta, Allah ya kaddaro za a talici wannan, akwai kuma gairu mukhallaka wadda ya kasance ba a kaddaro ba, kamar bari kenan. Abdullahi dan Abbas ya ce mukhallaqa ai tamamul khalq, wadda take da cikakken halitta, wa gairu mukhallaqa ai gaira tamami naqisatul khalq, ita ce wadda take da ragaggen halitta. Imamul Mujahid ya wadi cewa musawwara wa gairu musawwara, a cikin mani akwai wanda za a bari ya hito duniya, akwai wanda ba za a suranta shi ba. An gane ko? Imamu Alkama ya yi ruwaya daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa innan nudufata idza istaqarrat fi rahimi, mani idan ya tabbata cikin mahaihuwa, akadaha malakun bi kaffihi, kana zuba mani cikin mahaihuwan mata sai mala'iki ya sa tafi ne sai ya riƙe wannan mani ya aza shi ga hannunsa. Qala sai ya ce ay rabbi, ubangiji na, mukhallaqatin aw ghairi mukhallaqa, wannan da da za haihuwa ko wannan diya da za haihuwa za ta hito a duniya ko ba za ta hito ba, ko zai hito ko ba zai hito ba. Kila gairu mukhallaqa qadhafaha ar-rahimu daman wa lam takun nasma. Wasu malamai suka ce a'a, za a dai kada mani nan cikin al'auran mace sannan ya zamo jini, yana nan bayan kwana 40 ya zamo tsoka, bayan kwana 40 ɗin nan kuma tsokan nan a cakuɗa ta da nama da kasusuwa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cikin Alqur'ani muhallaq, Alqur'ani mai girma. To bayan an halicci wannan ɗa yana da wata 2 ko wata 3 cikin ciki, sai mala'iki ya sa ya koma ce ai rabbi, ya ubangiji, a zakarun am unsa, shin wannan ɗa da za haihuwa namiji ne ko mace? A shaqiyun am sa'idun, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Amil mal ajal, ina zai rasuwa? Mal amal, wani aiki zai yi? An gane ko? Mar rizqu, nawa arziki ne? Wa fi ayi ardin yamut, wace ƙasa zai rasuwa? Don mala'iki zai yi tambaya. Kun ga mala'iku ba san gaiba ba. Balantana wani ɗan Najeriya ya ce ma duk abin da zai faru ya sani don ɗiyaran mutane. Fa yuqalu lahu izhab ila ummil kitab, sai Allah ce mala'ikin nan ya je zuwa ga ummul kitab, uwar littafi lauhil mahfuz, ya diba, fa innaka tajidu fiha kullu dhalika, komi na nan halittar wannan bawa zaka cimma cikin wannan littafi na lauhil mahfuz.
Fa ya zahabu, sai mala'iki ya tahi, fa yajidu hafi ummul kitab, sai ya cimma halittar wannan mutum a cikin wato uwar littafi. Ga abin da Allah ya kaddara talittar da za a yi masa, ga haihuwar da za shi, ga rayuwar da za shi. Ai wasu suna kawo kissa wani mutum wanda ya zo wajen Annabi Sulaiman. Kissan ban gane ta, amma dai ta maimaito, ana ta yawan hadi cewa ya zo wajen Annabi Sulaiman alaihi salam, sai yana hira da shi. Da yake shi Annabi Sulaimanu kewaye ne gaba ɗaya duk aljannuna su aka yara ne su ka ba umarni. An gane ko? To da ya zo suna hira, aka ce sai mala'iki mutuwa ya shigo wurin. Yana shigowa suna gaida Annabi Sulaimanu, sai hankalin shi wannan mutum sai ya tashi. Sai yake ce ma Annabi Sulaimanu, don Allah ya samu wanda yake da gaugawa cikin yara ne, don Allah ya dan nisanta shi da wannan mutum da ya shigo yanzu, saboda hankali ne ya tashi sosai. Sai Annabi Sulaimanu ya ce ma wato ifritu wanda ya kowa sauri, an ce jayayya suka yi da iska wajen gudu, ifritu min aljinni. Sai ɗaya aka ce mai ya ɗaukai ya yi nisa da shi, ya riƙe shi ya kaɗa shi wani wuri saboda sauri, an ce an kaɗa shi gaba ɗaya nesa sosai. Yana kaɗa shi wurin kuma sai ya ga mala'ikin nan da ya hararo shi ko ya kallai wajen Annabi Sulaiman, kuma sai ya gane wannan wuri. Sai ya ce Ubangiji ya ce in ce in gargaɗo ka in ta saman hankali, saboda ba a kaddaro can zaka mutuwa ba, nan aka kaddaro nan ka saka take nan kuma zaka mutuwa. Sai ya ɗibi rayuwarsa. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, koda kun yi gida daji sama bayan wasu sama bayan wasu, Ubangiji dai yayi alkawali kowa sai ya rasu. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Wakilo suka ce linubayyana lakum, Allah ya ce mun yi wannan linubayyana lakum domin ba bayyana muku kamala qudratina, cikin iko mu, wa hikimatina, da hikimar mu, fi tasrifi adawari khalqikum, game da jujjuya wato halitta ku a cikin mahaifa. Yanzu ka diba mutun, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalqahu fi badani ummihi 40 yawman nutfa. Ɗayan ku ana hada halitta ce a cikin cikin mahaifiya ce kwana 40 shina mani. Summa yakunu alaqa, sa'an nan ya zamo saren jini, mithla zalika kwana 40. Summa yakunu mudga, sa'an nan ya zamo tsoka, mislu zalika kwana 40. Summa yursalu ilayhi almalak, sa'an aiko masa mala'iki, fa yanfahu fihi ruha, ya busa masa rayuwa. Wai umaru bi arba'i kalimatin, shi mala'ikin ya umurci wannan mutum da za a halitta da ɗayan abubuwa guda huɗu, bi katibi rizqihi wa ajalihi, ya rubuta da rubuta arzikinsa da ajalinsa, wa amalihi da aikinsa, wa shaqiyyun aw sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna. Shine sa malamai suka ce al'amalu bil khawatim, ayyuka ana son mutum a ga miyar cika da shi ba miyar fara. Wa man yamutu wa lam yatum an wuzrihi fa wil ila Allah jami'a amrihi. Duk wanda ya mutu bai tuba ba ga zunubi ne, ka zuba dukkan al'amari ne zuwa ga Allah. Mutum ne ya mutu yana shan giya, mutum ya mutu yana gidan giya, yana gidan mata, mutum ya mutu yana sabon Allah, kada ka yanke masa hukunci cewa dan wuta ne, a'a, zuba al'amari zuwa ga Allah. Falasta lahu rabba wala alaihi wakila. Kai ba Allah hake ba, kuma Allah bai wakilta ka ka zo ka kama binciken aikin bawa. An gane ko? Ai da yawa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wanda ya shiga aljanna bai aikin komai ba. Akwai hadisi ne. Akwai wanda kuma ya yi aiki amma dan wuta ne. Wani jarumi ya waye gari yana yaƙi, yana kashe kafirai, yana ta saran kafirai, jini na ta bultso masa, yana nocewa, yana shiga gurmutsu, yana kashe kafirai. Sai sahabbai suna tare da annabi suka ce annabi kalli wancan yana yaƙi yana ƙoƙari. Ka ce ai wancan shi kan ya tsira, ai ya himu don ya himu jarumta. Manzo Allah sai ya ce dan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu dan wuta ne. Suka ce dan wuta, ya ce ƙwarai. Ce wallahi dan wuta ne, ba zai shiga aljanna ba. To wani sahabi ya ce to lalle ko ni ina son in bi wannan mutum fa atba'ahu, sai ni bi shi saboda wannan kalimar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa dan wuta ne. Ya ce ina tahiya kuma sai ni biyo baya ne bai sani ba, sai ya ci gaba da saran kafiran bai bari ba, ya datsa yana saran kafirai yana ta kashe su kuma bai bari ba, kuma wancan kalimar da annabi ya faɗi dan wuta ne. Ya ce sai ya gaji, duk an ka zo da asara ne kuma sai ya kauce saboda ya iya yaki. Sai ya gaji sai ya koma wajen wani icece ina bayansa, sai ya zauna jini ya buge shi yana nishi, sai ya zaro yuka cikin kunkurinsa sai ya daba maka ne ya kashe kai ne da kai. Manzo sa sama ya ce duk wanda ya kashe kai ne da abin nan da ya kashe kai ne zai zuwa ranar tashi alkiyama ya masa azaba da shi. Kaga yanzu ya kashe kai ne, yanzu kaga yayi wani aiki na ibada, amma yanzu tsakankanin kashe kai ne da yayi da kai ne, ba Allah ya kashe shi ba, shi ya kashe kai ne da kai ne. Wannan aiki da yayi ko minti 10 bai ba. Kaga manzo sa sama ya riga ya faɗi dan wuta ne, kuma dole ya tabbata dan wuta. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, in qutiltu fa aina ana, inni yaqi ina za a sani? Qala anta fil janna, in kai yaqi kai dan aljanna. Fa alqat tamratin lati kunna fi yadihi, dabinon da aka hannu ne sai ya ga kahin ya canye dabinon yayi latti sai ya toshe su. Ya shiga cikin yaƙi kahin ya sare kowa, kowa bai sare ba, yana shiga wani sare mai kai. Manzo Allah ya ce wallahi an gina masa gidan sama cikin aljanna. Kaga ai shi ba wani aiki ba, gashi ya shiga aljanna, ko ba haka ba? Don haka akwai waɗannan abubuwa, al'amalu bil khawatim. In kaga mutum na ayyukan alheri to yi ƙoƙari masa addu'a Allah ka san rayuwa ta cika akan wannan. In kaga mutum na sabon Allah, yi ƙoƙari kai masa addu'a Allah ya shirye shi.
Kakkai da ka zama cikin mutane da su warewa, ai wani kaza ya kai, ai wani ba kaza ba, ai wani kaza, a'a ba aikin ka ba ne. Wala salahu rabba, kai ba Allah yake ba, wala alai wakila, kuma Allah bai sanya ka wakiltar bayi ba akan aiki ne. Mutum ne da mun karanta hadisi ne a cikin Sahih Muslim, ya zo wajen manzo Allah ya ce na sha giya, na yi zina, na yi liwadi, na yi ƙarya, na yi kaza. Kafin manzo Allah shi ba da amsa matsayinsa, sai wani ya daga hannu cikin majalisi ya ce ya Rasulullah, wannan dan wuta ne, ai wannan Allah ba zai yahi masa ba. Yana faɗin wannan sai ga sako daga Allah su Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ainal muta'ali ala Allah inni la akfiru li fulan fa inni qad ghafartu lahu wa ahbada amalahu. Ina wanda ci min bashin ban gafarta ma bawa na don ya saba mini, Allah ya ce to na shaidar da ku na gafarta mai, shi ko na roshe aiki ne. Wacce a nan kana ba da matawa ga Annabi zaune ka karambani kenan. Kamar yadda mu ma nan cikin mu nan muna karambani, an ce malam muna da tambaya, sai wani da an yi tambaya ya san amsar sai ce ai kaza ne, wani ma amsar bai sani ba, kaudi ɗaya da karambani. Da zaka tambaye shi kawo aya ko hadisi na fasarar sai ya shu. Ko makarantar shekarar jiya haka an kai, an taru sosai, sai wani ya tambaya, na ba ku labari yayi tambaya cewa yayi alkawali wani abu ne ake yi guda biyu na ƙwallo, idan wanga fati ya ci zai hita musulunci. Shi ya yi wannan alkawali, shi ko guda ya ce in wannan fati ya zai ba da ko kaza, suka yi wannan, sai aka yi rashin sa'a wanga da shi zai hita musulunci, sai aka canye fatin nan da ya ce in an canye shi zai hita musulunci. To shine sai an ka rinkito bayan sun yi gardamomin tsuwa nan gida ana karatu da su, bayan muna karatu sosai, sai suka rinkito suka taho, ni ƙyale su dan na ga duk matasa na, sai da mun haƙare karatu kusan tara tun su bayan, sai da mun haƙare karatu, sai na ce ya an kai na kun dame mu kun zazzaune nan zaman duwatsu mi kuke ya an kai? Suka ce malam Allah wani abu ne muke son a walwale mana. Nace nabi ce wannan shi ya ce in an canye ko bayan muni na fatin da ban har da ce su in an canye wannan kulab ɗin kaza to shi zai haita musulunci, kuma an canye kulab ɗin 2-0 aka yi musu. Kai na ce mai to ka san amsa duk da a ba gara a bashi ba amsa ta ƙwarai, ko ba haka ba? Ba a baka amsa wadda ba ta ƙwarai ba. Wallahi wagga maganar da ya yi ta haisa musulunci ya yi ridda. Ba a wasa da addini, ba a wasa da addini. Don haka kakka yadda komi na aƙida ka ya shiga cikin mi, ya shiga cikin aƙida, ka tsare aƙida. Duk abin da za a yi kakka yadda aƙida ka ta lalace. Ai shi ne saƙon haka malamai duk yadda za su wa'azi gaba ɗaya yana da wasu kare wa'azi ba su taɓo mi ba, ba su taɓo aƙida ba, saboda koyo shi ba a son ta bulguce. Duk abin da kawwa Allah yanka waye gari kana cikakken musulmi, kana nan da aƙida ka ta ƙwarai, baka yadda ka ɗauki matsayin Allah kan ba wani ba, baka yadda ka yi shirka ba, babu abin da ka dogara ga shi sai Allah. Duk abin da ya same ka Allah, duk abin da ka samu Allah, duk duniya su taru su ce sai ka tsaya ce babu ruwanka da su, kai dai ka bi Allah, ka tabbatar da Allah ke basuwa, Allah ke hanawa, Allah shi kaza da wannan aƙida. To wallahi duk layin da kawa Allah ka tuba, Allah yana yahi. Kuna da labarin wani mutum wa zuwa ɗaya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qumu nastagisu bi rasulullah, ku tashi mu nemi agaji da manzon Allah. Manzon Allah ce inna ma yustagasu bi, inna ma yustagasu billah. Ba a neman agaji ga manzon Allah, ga Allah ake neman agaji. Agaji musiba ne. Hormaki in ya kawo mutum misali gobara, ko kuma mutum zai yin hadari, Allah aka so a kira inna lillahi wa inna ilaihi, ko kuma bismillah la ilaha illallah, kai wani abu wanda ka koma ma Allah, kai ka kira wayo, ko kuma ce wani a gazanni, ko wani kaza, ko na dogara ga wani, wani kaga abin da nake ciki, ka bari an kai min kaza, a sha ka ɗauki matsayin Allah ka ba wani ba Allah. Inna ma yustagasu billah, ana neman agaji gawa ga Allah. Shi ne sa manzon Allah yana karatu a hadisi wanda ya taba cikin Ba'isul Hasin na Ibn Kasir, shi na karatu sai iska ya zo sai ya kashe mai hitila. Sai yana na Aisha ta ce manzon Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ya Rasulullah, hatta da hitila inna lillahi ah kira. Ya ce ai duk abin da ke bata mumini rai musiba ne, musiba kuma Allah ake kira kanta. Amma yanzu kaga da ka ce ba a kiran shehu zaka fara, sai a ce bai son shehu, sai ka rasa abin da mutane ka ne. Shi shehu to in zai faɗo ba zai kira bawa na cikin bayi, shi ma karan kai ne Allah ya ce a kira. To yanzu an ce ba an ce kaka kira shehu in zaka wada kira Allah, sai ce kai ka ji makin shehu, wai a kira Allah. Akwai wani wai da an ka nuna wai ta za su yi cikin Baharu Maliya, wai suna taya, wai sai ya ce ma ɗalibi ne wai in ya shiga cikin tekun ga za su taka teku saboda ƙaramin malam, wai za a taka tekun a wuce, amma in ya ji bala'i ya kira ɗan Nasiru, kai ya kira Allah, domin matsayi ne bai kamata ya kira Allah ba, ya kira ɗan Nasiru, shi malamin ɗan Nasiru, shi ko ɗan Nasiru ya kira Allah don shi a kusa ga Allah. Wai sai suna tahiya, kai mallaka ne wanga kissa ta ƙarya, wai sai suna tahiya, wai sai ɗaya za su nocewa cikin ruwa, yana kiran ɗan Nasiru, yana kiran ɗan Nasiru, duk bai noce ba. Can sai ce kai ya za a yi a ce shi ɗan Nasiru na kiran Allah, ni ina kiran ɗan Nasiru, ɗan Nasiru kai Allah zan kira, yana kiran Allah sai ya noce. Wai ya kira ɗan Nasiru bai noce ba, kaga wannan tsohon mushriki na. Wai ya kira Allah, ya kira ɗan Nasiru bai noce, wai yana kiran Allah wai sai ya noce. Sai ɗan shi ɗan Nasiru ɗin, wai wali ɗan Nasiru, wai sai sa hannu ne sai ya tsamo shi ce kai Ga ka kusan kashe kanka. Sai da nace ka kira Allah. Bai kai matsayinka, bai kamata ka kira Allah ba. Ni ya kamata ka kira in kira Allah. Mi Allah yanzu ka zo ka yi addu'a ka ce ya arhamar rahimin, ubangiji kaga halin da nake ciki, Allah kai min kaza, Allah a'a, wai ka roki wani ladar salatin gaman ba sai ya kai ma Sidi Abdulkadir, Sidi Abdulkadir ya kai ma Tijjani, Tijjani ya kai ma Ahmad Badawi, Badawi ya kai ma Kudubu, Kudubu ya kai ma Autadu, Autadu ya kai ma Rijalu, Rijalu ya kai ma Ahyaru, Ahyaru ya kai ma Nuqaba'u, Nuqaba'u ya kai ma Rijalullahi, Rijalullahi ya kai ma Al'arshi, Al'arshi ya kai ma Allah. Wani wayarin za ka yi wa sai tare ka roki Allah, ba wani wayari. Wannan shine aqidawa, babu ruwanmu. In kaga ta yi ma daidai to, in ma ba ta yi ma daidai ba mun wadi ta yi to dai ba ta koma. Wa minkum, Allah ce daga cikin ku akwai man yutawaffa, akwai wanda an hakashe min qabli, gabanin ya girma. Akwai wanda jariri ne an halatta bai girma ba sai ya mutu, ana samun wannan ko? Wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, daga cikin ku tsuhuwa ya tsuha, yana zaune bai iya tashi, ya tsuha, likai la ya alama min ba'da ilmin shay'a, domin wato bai kasance ya san wani abu ba gabanin sani. Wato da yana ƙarami bai zamo ya san wani abu ba, yanzu ya tsuha ya koma ma rayuwa ce ta daɗi nan da yake bai san komai ba. Khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, bai zamo komai ba abin ambato. To yanzu ya koma rayuwar can tana ta tsuha, shine arzalil umur. Mamman malami, malamin tafsiri Ikrima, almajin Abdullahi dan Abbas, yana cewa man qara alqur'ana lam yusir bi hadhihi alhala, duk wanda ke karanta alqur'ani Allah bai bani rayuwa ce ta kai kaskantattar rayuwa. Ya tsuwa ya shekara 80, in zai boli boli ya kubce masa, in zai hitsari hitsari ya kayan bulbul wando boli ya zazzalo mai, kahin ya tutu tutu ya zo masa. Duk wanda ke karatun alqur'ani Allah na tsare bayan sa, bai bari ya kai wannan kaskantattar rayuwa. Ai ga malami nan muna da shi yanzu shekara 100 da kusan 8 garai, babban malami ne, amma babu hauri ne guda wanda sun waɗi, kuma da ji ne da hankali ne da ƙwaƙwalwa ta lahiya lau. Misa yayi wannan alkur'ani. Alkur'ani ɗai shi zai sa ya tsare ma tsatsun banka. Don haka magana na yi ritaya in ɗauko jarida, na yi ritaya in saurari Doce Bole, in saurari mishi, a'a, ba aikin ka bana. Ka yi ritaya kan yanzu ga aikin gwamnati ka kai ƙarshe, to yanzu komo ma Allah ka kama karatu, rataye littafi ka tai makaranta, sai rayuwa ta yi ƙarshen ƙwarai. Sai Allah madaukakin sarki ya zama al-islamu ya ciku ma qablahu, duk abin da kai musulunci sai ya goge shi. Amma akwai ban mamaki mutumin da ya tsufa, maimakon a ga lahira yake fuskanta, ya tsufa amma kuma kaga yana komawa irin arzalil umri. Allah ya kare mu. Likai la ya alama min ba'da ilmin shi'a. Allah ya ce wataral arda, za ga kasa hamidatan, gaba ɗaya ta bushe. Wato ranar tashin alkiyama za ga wannan ƙasa hamidatan ta bushe. Fa iza anzalna alaiha alma, amma ai nan duniya idan muka saukar da ruwa saman wannan ƙasa, ihtazza, sai ga wannan ruwan da muka yi tasa ƙasar ta dan mommotsa, waraba za ta yi dan tallabo, ta dan yi tudu, ta dan hidda wani dan kumburi, alamun cewa wani cire zai hitowa. Wa an batat, za ta fitar da cire min kulli zaujin bahij, kowane nau'i mai ban shawa. Za ka ga yan kai shuka ana ruwan sama, da ka hin ai ruwa ƙasa busassa ce, ko ba haka ba? Ƙasa ta bushe, ba ta da mi, ba ta da ruwa. Amma in an kai ruwa sai haka ƙasa ta kama sanyi, sanyi ɗin nan sai a suba cire, cire din sai ya hito, sai ya dan bunkuro. In yan bunkuro gaba ɗaya sai ya fitar da shawa, komi gaba ɗaya ana kallon ya bayyana aikin shuka da an kai yayi kyawu. Waki irin wannan in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? Sai mi zalika bi anna Allah.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Allah ce zalika, wannan, bi anna Allah, lalle Allah, huwal haqqu, Allah shine haqqu, shine gaskiya, wa annahu yuhyil mauta, kuma ubangijin ku shike rayar da matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, lalle ubangijin kuma shine mai cikakken iko ga dukkan komai. Na'am.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wa anna sa'ata, lalle tashin alkiyama, atiyatun, mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto a cikin ta, za a yi tashin alkiyama. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Wa anna Allah, lalle Allah, ya ba su man fil quburi, yana tayar da duk wanda a cikin kaburbura. Don haka tayar da cikin kaburbura, yawma izin tuhaddisu akhbara, ranar da kasa za ta hito da duk laburan da an kai samanta, kasa za ta faɗi komai abin da bawa ya samanta, wanda ya mutu yi bai tuba ba. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Wasu za su fito cikin kabari suna alhamdulillah, Allah ka sa muna cikin su. Wasu za su fito suna ya hasarata alama farartu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin. Allah ya kare mu. Wa minan nasi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
To wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yujadil fillahi, wanda ke jayayya saboda Allah, wato bigairi ilmin, kuma bai da ilimi, wala hudan, kuma babu shiriya gare, wala kitabin munir, babu littafi wanda yake mai haske wanda zai masa ishara abin da yake kira a kansa. Wato ba a son mutum ya ɗauko hanya ta gardama, kamar yadda malamai suka kawo wannan kisa cewa Nadar ibn al-Haris mutum ne wanda 'yan aya ta zo game da shi, wa minan nasi man yujadilu, mafi yawan malamai suna jingina wannan aya zuwa ga shi Nadr ibn al-Haris. Mutum na wanda yake yana da jayayya sosai, ya yi ta tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na bashi bayani, amma kuma bai karɓa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake bashi bayani. An ce yana da yawan jayayya. Ya tabbata cewa al mala'ikatu banatullah, ya ce mala'iku 'ya'ya ne na Allah mata. Wal qur'anu asatirul awwalin, kuma ya ce alqur'ani tatsuniya ce, labarin mutanen warko ne, ga ta nace. Wa kana yunkiru al-ba'sa wa ihya'i man sara, sannan ya kasance yana musun tayar da mutane, kuma shina musun wato me yake da suna rayar da mutum bayan ya mutu a tasai cikin ƙasa. Yana cikin waɗanda adda irin wannan. To ne kamata mu tsaya, muna da bakon malami zai dan zo ya dan mana tsokaci. Malam Buhari, ka kan ƙara gaba. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen halshi Allah ka yafe muna, ka shafe kuskure.